Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ya alakanta buƙatarsa ta ƙwace ikon yankin Greenland da rashin bashi lambar yabon zaman lafiya ta Nobel. A wani saƙo da ya aikewa Firaministan Norway, Mr. Trump ya ɗaura laifin ƙin bashi lambar yabon kan gwamnatin ƙasar, duk da dai wani kwamiti mai zaman kansa ne ke bayar da lambar yabon.
I don't know anything about the president's letter to Norway, and I think it's complete canard that the president will be doing this because of the Nobel
Wazirin Baitulmalin Amurka Scott Bessent kenan yake shaidawa manema labarai a Switzerland cewa bai san komai ba game da saƙon da shugaban ƙasar ya aike wa Norway, kuma yana ganin labarin ƙanzon kurege ne a ce shugaban na haka saboda lambar yabo ta Nobel. Jim kaɗan bayan hakan, a yayin wata tattaunawa da ya da kafar talabijin ta NBC, an tambayi Mr. Trump ɗin ko zai yi amfani da ƙarfi wajen ƙwace Greenland daga Denmark, sai shugaban ya ce, "Ba ni da abin cewa." Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce zai yi ƙoƙari ya gana da Shugaba Trump a taron shekara na Ƙungiyar Tattalin Arziki na Duniya da za a yi a Davos a jibi Laraba domin tattauna takaddamar da ake yi kan Greenland. Ya ce ƙasashen Turai na so a kaucewa ta'azzarar lamarin idan hakan zai yiwu, amma kuma za su kare muradunsu idan hakan ta taso. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi kiran a samar da maslaha ta hanyar tattaunawa kan buƙatar Trump ɗin na ƙwace tsibirin da ke ƙarƙashin Denmark, inda ya gargaɗin cewa yaƙin kasuwanci ba zai amfanar da kowa ba. Manyan limamai uku na ɗariƙar Katolika a Amurka sun yi gargaɗin cewa an soma gudanar da bincike kan rawar da Amurka ke takawa wajen tayar da zaune tsaye a faɗin duniya. A wata sanarwa da ba kasafai suke fitarwa ba, manyan limaman cocin na Chicago da Washington da Newark sun ce abubuwan da ke faruwa a Venezuela da Greenland da Ukraine na ɗaga ayar tambaya game da yadda ake amfani da ƙarfin soji da kuma batun zaman lafiya. Ba tare da ambatar sunan Shugaba Trump ba, sun ce an maye gurbin diflomasiyya ta hanyar tattaunawa da samar da matsaya da diflomasiyya ta hanyar amfani da ƙarfi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Gwamnatin Sifaniya ta ayyana makokin kwana 3 a ƙasar baki ɗaya bayan mummunar hatsarin jiragen ƙasa biyu da suka yi taho gama da juna a kudancin ƙasar a jiya Lahadi. A wata ziyara da ya kai wurin da hatsarin ya auku a Andalusia, Firaministan ƙasar Pedro Sanchez ya yi alƙawarin gano gaskiyar musabbabin hatsarin.
Que vamos a dar con la
We are going to get to the truth, and when that answer about the origin and cause of this tragedy is known, we will make it public.
Ya ce za mu kai ga gaskiyar abin da ya faru, kuma da zarar mun gano gaskiyar musabbabin hatsarin za mu sanarwa jama'a. Adadin waɗanda suka mutu zuwa yanzu ya kai 40, mutum 12 kuma na kwance cikin mawuyacin hali. Hatsarin dai ya faru ne lokacin da wani jirgin ƙasa mai sauri da ke kan hanyarsa daga Malaga zuwa Madrid ya kauce daga layinsa, inda ya shiga ɗaya layin dogon da wani jirgin ke tafiya a kai, abin da ya jawo yin karan. 'Yan sanda a Afghanistan sun ce wani abu ya fashe a wani gidan cin abinci na 'yan China da ke tsakiyar babban birnin ƙasar Kabul, wanda ya kai ga mutuwar ɗan China ɗaya da 'yan Afghanistan shida. Gwamman mutane kuma sun jikkata, ciki har da mata huɗu da yaro ɗaya. Wani jami'in 'yan sanda ya ce wani musulmi ɗan China da matarsa da kuma wani ɗan Afghanistan ne ke kula da gidan cin abincin. Ana dai samun 'yan kasuwa 'yan China da dama a Kabul ɗin tun bayan da Taliban suka koma mulki a 2021. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran. Gwamnatin Siriya sun sake dannawa a yankunan da mayaƙan Kurdawa na SDF suke iko da su shekara da shekaru. Bangarorin biyu dai sun ce ana ci gaba da gwabza fada duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a jiya Lahadi. Ga rahoton da Umar Shehu Elleman ya haɗa mana.
Dakarun Kurdawan Siriya na SDF sun bayyana cewa su rasa ikon kula da gidan yarin Sharaɗa da ke arewa maso yammacin Siriya, inda ake tsare da mayaƙan ISIS. A cikin wata sanarwa da cibiyar watsa labaran su ta fitar, sun bayyana cewa dakarun Damascus ne suka kai wa gidan yarin hari. Sun nemi ɗaukin dakarun ƙawance na ƙasa da ƙasa waɗanda ke nesa da gidan yarin da kimanin kilomita 2, sai dai ba su samu wani martani ba. Ya zuwa yanzu babu wani bayani a hukumance daga ɓangaren gwamnati game da wanda ke iko da gidan yarin na ISIS. Dakarun Kurdawan Siriya na SDF sun bayyana cewa sun rasa ikon kula da gidan yarin Sharaɗa da ke arewa maso yammacin Siriya, inda ake tsare da mayaƙan ISIS. A cikin wata sanarwa da cibiyar watsa labaran su ta fitar, sun bayyana cewa dakarun Damascus ne suka kai wa gidan yarin hari.
Sun nemi ɗaukin dakarun ƙawance na ƙasa da ƙasa waɗanda ke nesa da gidan yari da kilomita 2, sai dai ba su sami wani martani ba. Ya zuwa yanzu babu wani bayani a hukumance daga ɓangaren gwamnati game da wanda ke iko da gidan yari na ISIS.
Rahoton da Umar Shehu Elleman ya haɗa mana kenan. Idan shirin ya nufi Najeriya, a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, rahotanni sun ce ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar, sakamakon garkuwa da sama da mutum 160 da 'yan bindiga suka yi. Lamarin da ya auku ne a jiya Lahadi lokacin da mutanen ke ibada a coci da ke ƙauyen. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kadunar.
Bayanai daga ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru na jihar Kaduna dai sun ce maharan ɗauke da bindigogi sun yi wa mazauna garin ƙawanya ne tun da misalin ƙarfe 9 na safiyar jiya Lahadi, inda suka yi awon gaba da mutane da dama. Chief Ishaku Dan Azumi shine sarkin ƙauyen na Kurmin Wali, ya kuma yi min ƙarin bayani.
Sun zo ran Lahadi ne, around 9 o'clock muna church. Da sun zo kawai mun ka mu ankara mun da akwai wanda suna dan saya dai wan din dai akwai wanda mun dan ajiye suna dan sa ido. Kafin su ankara sun je su a ce sun riga sun baza kansu a garin. Kamun fita a ce za a gudu a ce sun riga sun sa mu a tsakiya kawai bayan da wanda dai Allah ya fifita su ne dai ɗaya ɗaya ne kawai sun samu sun tsira.
Kamar mutum nawa suka tafi da su yanzu?
Wanda dai suna hannun su 166.
166.
Yawa.
A wuri ɗaya ne mutanen suke lokacin da suka zo suka tafi da su ko kuwa yaya aka yi?
An cire su a coci ne.
A coci-coci.
Eh.
Kuma cocin guda ɗaya ne ko guda biyu ko guda nawa?
Guda uku ne.
To yanzu wani hali ake ciki a nan garin naku?
Halin ne gashi nan dai mutanen mu suna daji, yawanci dai mutane sun cire kayan su wani gashi nan ga Allah.
To dama ba jami'an tsaro ne a wannan garin naku?
A ba da mun tsoro gaskiya. Da ne ma suna zuwa patrol ma yanzu gaskiya ba zan makariya ba ni tsakanin da Allah ma sun gaji ba yanda abin nan ya faru ba sun gaji ba su ba su.
To zuwa yanzu su waɗannan da suka tafi da mutanen naku sun tuntuɓe ku ne ko wani abu misali makamancin haka?
A ba su yi mana waya ba.
Shi ma dai shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato kan reshen arewacin ƙasar, Reverend Joseph John Hayab, ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust afkuwar wannan al'amari. To sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoton babu wani martani daga hukumomin tsaro da kuma gwamnatin jihar Kaduna dangane da wannan hari. Baya bayan nan dai yankin na karamar hukumar Kajuru ya yi kaurin suna wajen hare-haren 'yan bindiga waɗanda kan haddasa salwantar rayuka da dama. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin tura jami'an duba gari 70,000 zuwa sassa daban-daban na ƙasar a wani mataki na daƙile gurɓacewar muhalli da kuma ƙara haɓaka kuɗaɗen shiga. A cewar hukumar duba gari ta ƙasa, an ɗauki matakin ne domin rage fitar da hayaƙin sinadarin carbon daga ababen hawa da sauran kayayyakin da al'umma ke amfani da su, wanda ke taka muhimmiyar rawa wajen haifar da ɗumamar yanayi. A zantawarsa da abokin aiki Ahmad Kabo Idris, shugaban hukumar Dr. Yakubu Baba Muhammad ya ce an tanadi kotunan tafi da gidanka domin hukunta masu karya doka.
Manya-manyan jihohinmu, misali kamar jihar Lagos da jihar Port Harcourt da jihar Kano, za ka ga in yammaci ya yi wani hayaki yana tashi. To wannan hayakin da yake tashi za ka ga suke kawowa abubuwan da ake kira wannan ɗumamar yanayi. To a matsayinmu kuma na ma'aikatan duba gari, tunda mu aikinmu dama rigakafi ne, shine muka ce wannan abun ba mu yadda da shi ba, kuma shi ma shugaban ƙasa ya ce bai yadda da shi ba, dole a ɗauki mataki.
To kamar wani mataki kenan?
Na farko, shugaban ƙasa ya sa da shi da minista sun babu marching order cewa mu tura ma'aikatanmu mutum 70,000 da za su je su abin da muke kira da turanci compliance monitoring, a tabbatar da cewa masu gurɓata muhallin nan da suke sake wannan iska ɗin sun daina. Sannan ma'auninmu na gwadawa da kuma bincike da muka yi, mun lura cewa mutane da dama suna kamuwa da cututtuka.
Kamar waɗanne irin cututtuka kuma za a iya haɗuwa da su?
Tari da kuma cututtukan da ya shafi abin da ake kira huhu da kuma mura, saboda wayannan ɗabi'u da ake yi. To duka wayannan abubuwa ya ta'allaka ne da wayannan abubuwa da yake faruwa. To kaga ba za mu bari al'ummar mu su ci gaba da cutuwa.
Ta yaya za ku gudanar da wannan aiki?
Za mu kira stakeholders engagement. Shi stakeholders engagement, mu duba kamar ma'aikatan lura da hanya da mutanen VIO da Road safety da 'yan sanda da mutanen climate change da waye, duka mu zo mu zauna Mu tattauna, mu fito da taswira yadda za mu yi aiki tare.
Me makomar motocin da suke masu hayaki?
Idan muka gama tattaunawa ɗin nan ranar 2 ga watan Fabrairu, sannan za mu samu matsaya. Kasan shi duba gari shi ɗan sanda ne na muhalli. Kuma constitution na Najeriya ya ba shi dama, yana da power, yana da privileges duka na police officer.
Kundin tsarin mulki
ya ba shi rana zai iya kama mutum, sannan yana da dama ya shiga gidanka ba tare da sai ya samu waran daga abu nan ba.
Kamar al'umma fa da suke amfani da wato mashina da sauran abubuwa da suke da hayaki haka, kamar wani tanadi su kuke musu wurin tunkararsu da wannan abun?
To, abin da muka tsara musu shine akwai wannan sinadari da muka kawo ƙasa wanda in suka sa, misali suna shan man 3,000, in suka sa wannan sinadarin na 500 suka sha man 1,000, zai musu aikin da ya na 5,000.
Idan aka samu kamar masu kunnen ƙashi ko wanda zai so ya ci gaba da amfani da abinsa a yanda yake na da, kamar wani tanadi kuka yi?
Wadda ya karan tsaye ma doka, ga abin da zai biya, kuma ga kotu da za a kai shi, kayi kayi shikenan, tarar ka kaza ne, ka biya ko kuma ka tafi gidan jaru.
Muhammad kenan, shugaban hukumar duba gari ta Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti goma sha kusan bakwai a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. 7 saura kusan minti 17 kenan a birnin Dakar na ƙasar Senegal. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafe sama da 3,000 tsakanin watan Janairu da na Disambar shekarar da ta gabata a jihar Kano. Shugaban hukumar a jihar Kano da Shehu Abdullahi ya ce sun samu nasarar warware ƙorafin da aka kawo musu har sama da 2,000, yayin da har yanzu suke bibiyar waɗansu daga ciki. Ya ce adadin ƙorafe-ƙorafen da suka samu ya ƙaru fiye da na shekara ta 2024, kuma mafi yawa daga cikinsu sun danganci cin zarafin yara ne da mata. Ga ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Shekarar da ta gabata 2025 ta karɓi korafe-korafe daga hannun al'umma guda 3,019, kusan guda 780 ta tuttura su wasu hukumomi da suke da tsarin karɓar korafe-korafe na musamman wanda ya kamata su yi aiki a kai.
Ku ba kwa saurara su kenan ko yaya?
Akwai hukumomin da misali suke da hurumi na kai tsaye wajen karɓar irin waɗannan korafe-korafe, kamar misali muna aiki kai tsaye da hukumar hana fataucin al'umma ta ƙasa wato NAPTIP, da kuma misali hukumomi na 'yan sanda, da kuma hukuma ta shige da fice wacce yake da hurumi na aiwatar da ayyuka akan wasu nau'i na korafe-korafe, wanda dama asaliyan ita hukumar kare haƙƙin ɗan adam tana karɓar korafi kowanne iri ne, to amma takan duba ta ga wacce hukuma ce ta fi cancanta ta yi wannan aiki, to sai ta tura mata kuma ta bibi yanayin waɗannan korafe-korafen yadda ita wannan hukuma za ta yi aiki, kuma ta bata rahoto akan abin da ta yi akai.
Waɗanne irin laifuffuka ne suka fi yawa?
Laifukan da suka shafi mata da ƙananan yara su suka fi yawa. Laifukan da suka shafi tauye haƙƙi na yara shi kaɗai yana ɗauke da ƙorafi 1,017. Sannan nau'i.
To masu sauraro, su daga cikin labaran namu na ranar yau kenan, wanda mai sauraro sai ka biyo ma cikin labaran namu na dare domin ka ji abubuwan da za mu yi ma tanadi a cikin labaran namu na duniya. Amma mai sauraro, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumɗumin su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.